Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin, shirin mata, wato A Dangare. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Shirin mata shiri ne wanda yake tattaunawa akan batutuwa da suka shafi mata. Zamantakewan aure, kafin aure, bayan aure, soyayya, tarbiyya da dai sauransu, inda mukan gayyato muku baƙi su shigo cikin shirin domin mu tattauna tare da su, su ma mu ji abin da yake bakinsu. A yau a cikin wannan shirin ina tare da manyan baƙi ƙwara biyu. Baƙonmu na farko shine Malam Yahaya Iyatawa, wanda babban ɗan jarida ne shi ma wanda aka san shi ƙwararre ne. Malam Yahaya, muna maka barka da zuwa.
Barka da warhaka.
To, masha Allahu. Sannan akwai baƙonmu ta biyu, ita ce Naja'atu Nuhu, wacce ita ma ƙwararriyar 'yar jarida ce wanda duniya ta santa take jinta. Muna miki barka da zuwa.
To, barka dai Khadija.
Madalla. So masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin baki ɗaya, bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ɗora. Ku kasance tare da mu, muna dawowa. To masu kallon mu, ban na manta ban gabatar muku da shi ainihin maudu'in da za mu tattauna a kai ba yau kafin muka tafi hutun takaitaccen lokaci, ku na afuwa. Yau da maudu'in da za mu tattauna a kai ba wani maudu'i ba ne iya illa in ce yaudara. Za mu tattauna ne yau akan yaudara, yadda yaudara ya riga da ya zama ruwan dare, ba samari ba, ba mata ba, da dai sauransu. Yaudara dai ga baki ɗayanta ita za mu tattauna a kanta a cikin maudu'in da za mu tattauna a kai kenan, ni da bakin da muke tare da su. To Malam Yahaya, bari in fara da kai. Kamar yadda aka ce, ita dai wannan yaudara ta zama ruwan dare, ba ta ga maza ba ta ga mata, ga dai ta nan ne a cikin gida ma yin ta ake yi, masu aure yi suke yi, yan waje yi suke yi. To Malam Yahaya, me za ka iya ce mana a wannan lamari?
To duka da in muka kalle ta karwa kanta ita baki ɗaya yaudara, mutum zai je da huska biyu kenan. Huskar farko wadda zai bayyana mata, sai kuma huska ta biyu wadda ya ɓoye zuciyar shi. Yadda yake cikin da yanzu ana samun abu background. To mutane yanzu kusan mafi yawancin mu'amalar su sukan tafi da background din. Za a tura gaba, amma akwai background, akwai abin da aka ɓoye a baya wanda ya ban zuciyar shi. Wani ma kila fuskokin shi kaɗai sun iya kasu. Wani da a taƙaice kamar ce manufofi, wani da ɗaya, biyu, uku, huɗu, wa'anda ya bama kan shi cikin ciki. Zai je sai an fara taron nan, an fara taron nan, sai ga cikin wa'annan manufofin wace ce yake ganin za ta yi aiki a daidai wannan lokacin.
Wato a alaƙoƙin shi ma ana behind the scene kenan.
Eh, shi ma su aka ɓoye wasu, sai ka ga ka je ka ga yanayin wurin, in kai kamar da Bahaushe ke ce yanayin rawa, yanayin kiɗa, yanayin rawa. To ita ma haka zaki gani, musamman a yaudar mafi yawanci za mu ɗauki ka cokan abin da ya shahi samari da 'yan mata, tunda abu ne wanda ya shahi shirin mata a dangare da sauransu. To wannan yaudarar baki ɗaya za a ɗora ta kan abin da ya shahi samari da 'yan mata, ko kuma a ce abu tsakanin mace da namiji, walau ko da jawarawa ne, zai iya faruwa. To mafi yawanci ma'amalolin duka ana zuwa da manufofi iri-iri. Yayin da duk alaka ta kula tsakanin saurayi da budurwa, to kowane ita budurwa tana da manufofi karanci, bari mu ɗauki a misali mu ce kamar guda huɗu. Shi ma saurayi yana da manufofi karanci a ce kamar guda huɗu. To sai sun fara yanayin yadda aka fara taron, aka fara alaƙa, sai ga wannan wani irin kiɗa ne ke mata kyau take takawa, wani irin kiɗa ne wanda in aka sa mata kunnenta shi ne yake amsa mata. To shi saurayi in tabbatar miki da muna irin wannan yadda yare ta za ka kalli ta, a'a, to ita wannan ashe mai irin fasali ne na iri kaza. To kai ma idan ka san hannunka cikin manufofin ka, dama ka kullo irin wannan, sai ka ɗauko, sai a kasa a haɗa a gama a tahi. To daga baya idan tahiya ta tahiya, in abu ya kai magana abu, sai ki ga kila ko wani ya yanke mu wani. Kamar ki yanzu a ce wani ya zo ya fara neman ki haka, kuna tare wata ɗaya, wata biyu, duk kuna Kwana ɗaya sai ki ga kawai ya juya miki, ki nemi lambar shi, inda ana kiran ki sau uku sau huɗu a rana, sai ki ga sau ɗaya ki kiran ki, sai wani lokaci ma zai manta da ke, sai ke idan kin tuna ki ce, "A kwana biyu ka taho," sai ya ce, "Wallahi abubuwa ne suka ɗan yi min yawa." Ko yana ce yana duk wannan commitment din yana da shi, a rana zai kira ki sau uku sau huɗu, duk yana cikin wannan commitment din. Amma tahiya ta tahiya tahiya ta tahiya, cikin manufofin ya ga irin kiɗan da kike amsa, ya maki kin amsa, ke ma kin mai ya amsa. Da to daga baya sai ki ga da ɗaya daga cikin biyu, ko dai ɗaya ya yanke ma ɗaya, ko ɗaya ya yanke ma ɗaya. To kuma duka wannan ne ta yadda kowane in a taron kowa ya ci muradin shi, to tare ta ƙare. To daga nan sai a ce, ai wani ya zo tsawon watan mu 5 da shi muna tare da shi, amma ya yaudare ni ya tafi, yanzu ko kasa ko sama ban bin shi, mun yanke. To mafi yawanci irin wannan manufofin da duk muke ɓoyewa cikin zuciya, muna samun background, muna barin su. To ita ce kacokan kalmar yaudara. Ni da a binciken da nake da research inda na ɗora ita wannan a kalma, amma ban sani ba ita ga abin tattaunawa ta.
Kafin mu je gare ta ita ɗin, ina zuwa yanzu abin da kake ƙoƙarin faɗa mana shine shi ba wai kenan kai tsaye yaudaran ne ake yi ba, a'a, akan shiga ne cikin lamarin. Idan ka shiga sai ka ga meye ne a cikin shi, in kana iyawa, in baka iyawa. Daga nan abin da ka gani a ciki sai ya shi zai tabbatar da tsayuwanka ko kuma tafiyanka.
To wannan tambayar take tana da matuƙar muhimmanci, saboda wani lokaci ma wani zai zo da manufofin iri-iri, amma sai ya je sai kuma ga ita budurwai duka manufofin da shi kowane ba ta da shi, idan sai ga ya same ta da wani sabon salo. To daga ƙarshe idan ya ji ya nutsu da irin wannan shirin sai ki ga ya ba da kai. Daga ƙarshe kuma in ya kawo wannan ba irin wadda take amsa kiran shi bace ba, zai ce wannan taron ba za ta je ko ina ba, kwana biyu, kwana biyu nan, wata biyu nan ya ishe mu, bari in ƙara gaba kawai. To za ta neme shi kuma za ta rasa.
Za ta rasa. To malam iya ta da Allah, ko za ka ɗan ƙara mana ƙarin bayani akan dai wannan maganan, me zan kira shi?
Background.
A'a, ba shi ba. Misalin shi wa'innan abubuwan da shi namijin kan zo da shi, wa'insu irin abubuwa ne misali?
To na yanda yanzu kin san da
Alheri ne yake zuwa da shi? A'a, ya zo da niyan dama aurenki na zo yi, ko ya zo ne da niyan dama ni na zo neman wanda za mu yi soyayya ne, ko ya ne, ko ya ne, wa'inne ne?
To na farko da yanzu duka mutane sukan ɓoye so da yawa yanzu saboda harkoki na wayewar zamani da irin kafafen sadarwa da suke taimakawa wajen aiki da saƙonni da darussa da irin fina-finai da yanzu mutane they are very attached to films, suna kallon fina-finai musamman yanzu na series ɗin da ake, to suna taimakawa wajen ƙara samun wayewa iri-iri. To ta hanyar wannan wayewar da mutane ke samu, za ki ga mutum shi ma ya yi adopt, ma'ana ya ɗora, ya kwaikwaya, ya sanya hanyoyi iri-iri. To so da yawa wasu za su je wajen budurwai da ta sun kulle cikin zuciyata, wannan ba magana ba aure tsakanin ita, saboda ni already ina da wadda nake son aura. Amma saboda kin san wani abu ne tsakanin mace da namiji wanda dole akwai wannan soyayya da shakuwa, kawai za ka ga mutum, za ka ji alakar shi da irin yadda yake ga yanayin shi da fasalin shi ya burge shi. Saboda ita tare tsakanin mace da namiji yau idan da za a ce na maza an busa a misali a addini an buɗe ƙofa a ce mace ya auri 10, in ya auri 10 nan sai ya ga kuma wutar da tsarinta da fasalinta yana burge shi. A ce ma ga sun zanna sun ɗauki hoto sun yi labari minti 2 minti 3 kawai yana tana ba shi amsa, zai burge shi. Wani mutum ina ma da za a ce ya tsaya ma in a ce a biya shi ce su labari kawai zai ji ma yana bayan ma a ce ma in mata 10 ne ma a ce yana da. To ita kuma haka zaki ga wajen mata, musamman yanzu yadda mu maza zaki ga mun kware wajen kwalliya, wajen karin
Maza, to masha Allah.
Wajen karin hula da sauransu, da irin turaren da muke sanya maza yanzu da gilashin da zaki ga sometimes samari na sanya. To su ma wani lokaci yakan kashe idon yan matan ta yadda sai mace ce, kai wani ina ma dai a ce ko yaya ko. To abin da ke mafi yawanci ke ɗauka suke na yan matan su ma, sai ki ga yau mace ta ce ta yi tare da in tare tare nan, amma har yanzu wani bai zo ba na aure wanda shi. To da mafi yawanci kila wanda take ganin wasu ta riga ta kama shi, kuma yana cikin yanci da ita.
Bata sani ba.
Ita kuma ta gaza ganewa. To iyaka wannan sata amsa ce saboda a shirye muke zo saboda wasu kanne na mata.
A'a, iyakawa dole sai ka ƙara samun da wannan maganan. Za mu dawo gare ka, bari in je wurin Malama Nija. Malama Nija, to yanzu kin dai ji abubuwan da shi iyakawa ya gaya mana, me zaki wani ƙarin bayani zaki ƙara a ciki? Kin yadda da batutuwan shi ko kuwa?
Abu na farko tukunna ma, ita kanta manufar, me yake kawo ka je gurin wata da manufa? Ko Ke idan wani ya zo gurin ki, ya zama na cewar kina kula shi ne saboda manufa. Wannan shine babban tambaya. Kuma me yake jawo a yi abu dan saboda wani dalili? Kowa da kike gani a rayuwar nan, ko mace ko namiji, kowa yana da irin abin da yake so.
Sosai.
Bari mu baki misali akan abinci. Yanzu wani zai ce miki shi baya cin miyan kuɓewa, kuma in kika matsa ma ya ci miyan kuɓewan nan, zai ma iya sa shi rashin lafiya.
Sosai.
Wani shi zogale ne baya ci, wani shi shayi ne kwata-kwata da zaki ga ya ci biredin shi ba tare da ya sha ruwan shayi ba, kuma ba abin da zai same shi. To haka tsakaninmu da maza da mata muke. Akwai namiji da zai zauna ya lissafo miki shi yana son mace kaza, mai kala kaza, mai abu kaza. Duk irin mace akwai kalan mijinta, duk kalan namiji akwai kalan matan shi. Kuma duk yadda kika kai ga abinki, akwai wanda shi irin ki yake so. Haka duk yadda ka kai ga abinka, akwai wanda shi irin ka yake so. Idan ya zama abincin wani guban wani.
Abincin wani guban wani kenan.
Idan ya zama na cewar kana son mace mai kaza da kaza da kaza da kaza, ni ina son namiji mai kaza da kaza da kaza, akwai irin wannan namiji. In dai ba wai dama zaka lissafo wani abin da ake kira wani abin da hallucination, wani abin da babu shi ma, kai kadai ne a wannan duniyar kake wannan tunanin. In dai ba irin wannan tunanin zaka yi ba, daidai wa daida, ko da abin da ka lissafa kashi 10, zaka iya samun mai guda takwas. To me zai sa idan kaga wata wadda guda biyu take da shi, sai ka yi tunanin bari na je na lallaba? Kuma wannan guda shidan da baka samu ba zai sa ka ji a ranka cewar zaka iya haƙuri da ita a haka ba, ku lallaba, ku yi soyayya har ta kai ga aure. Ke ma a ɓangare guda, idan wannan namijin ya zo miki, sai kika ga a cikin abubuwan da kike son nan ƙwaya 10 nan, yana da guda uku, kuma kina son wannan guda bakwai ɗin kin ajiye su a gefe, sai kiga in tafiya ta yi tafiya, kiga kwata-kwata ke ba zai yiwu ba. To wannan shine babban dalilin ma da yasa ake zuwa da abin da wai manufa. Wannan shi yake kawo yaudara. Idan ya zama na cewar yau an wayi gari saurayi ko miji, tunda yaudara ko kamar yadda kika faɗa gabatarwa, Ko a cikin gida zaki ji matar aure tana korafin to, Ko ina a tsakanin 'yan kasuwa, makoci da ko ina.
Ruwan dare ne. Ko kawa da cewa ana yaudara. Ina ana yaudara sosai.
Wannan wani abu ne da yaudara wani abu ne da yake da faɗin da in muka ce za mu ɗauke shi, kila sai kiga an waye gari ba mu gama ba. To amma muna magana ne yanzu akan tsakanin samari,
Samari da 'yan mata, da kuma matan ma na hadda matan aure.
To me yasa idan ya zama cewar yau iyatawa ya zo shi gurina, idan na kalli iyatawa, ko muka ɗauki misali sati ɗaya, sati biyu da shi, na gane cewa wannan iyatawan irin abin da nake so na samu ba haka ba ne.
Ba layin ki ba ne.
Sai mu rabu. Abin da Bahaushe yake cewa wai nama lafiya fata lafiya, amma ba haka ba ne. Kila bari in ɗauka miki ta ɓangaren mata, kila ina ganin a iyatawa kamar yadda ya faɗa ya ɗan iya saka hula, a'a kila yana da 'yan mota zai rinka rage min hanya, kila yana ɗan iya sakin wasu 'yan canji, zai ɗan iya kai ni ɗan wani wuri, ɗan yi kaza, a'a mu ɗan je wani shagon sai da kayayyaki.
Kina ɗan amfana.
A ɓangare guda shi ma iyatawa ya ganna akwai abubuwan da kawai shi ma yana haƙuri ne. Kila yana tunanin ya ɗan ga ina da ɗan kyau, a'a da ɗan wani abun da zai iya irin abun da ake kira bature ya ce irin ni presentable ce, ba zan ɗan bashi kunya ba. Kin gane irin wannan?
Na ƴar ta gaban mota.
To, irin ta Yawwa, irin wannan. To yanzu irin abin da ke faruwa shi yake jawo yaudara. Ba a abu dan Allah. Maza ba sa zuwa gurin mata, yana wahala ki gani mazan ba sa zuwa gurin mata dan Allah. Kazalika matan
Ba su da
Eh, shi haƙuri Malama Naja'atu. Masu kallon mu, da Allah na katse magana, za mu ɗan je hutu ne na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora. Ku kasance a bakin talabijin ɗinku, muna dawowa. Barkanmu da dawowa daga hutun da muka je na ɗan takaitaccen lokaci. Shirin mata kenan wanda yake zuwa muku nan daga kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi mata, inda muke tare da bakinmu muke tattauna wa'innan batutuwa. Malama Naja'atu, kafin mu je hutu kina ba mu bayani, bismillah, dora, muna jin.
Kamar yadda na faɗa miki, ba abu dan Allah ne. Idan ya zama na cewar kin ga ko wanda bayi da addini, kin sa akwai waɗanda ba su da addini, to akwai abin da ya yadda da shi, shine tsarin shi. To za ki ga wanda bai da addinin ma baya tafiya akan wannan abin da ya yadda da shi din.
Balle ai maganar mutumin da yake da addini, akwai dokoki ko al'ada, wanda da addini da al'ada haka suke tafiya kafaɗa da kafaɗa, ba za ki taɓa raba waɗannan abubuwan biyu ba. To amma yanzu mutanen yanzu, ko in ce irin generation ɗinmu, irin mu 'yan mata da samari, irin zamanin da muke ciki, irin mu, sai aka ajiye maganan komai a gefe, kawai kowa yana yin abu ne.
Wannan zamanin.
Akwai wani abu da ake kira wai friends of benefit. Ba za ki yi tarayya da mutum ba, kawa ce fa.
Sai kina da abu da za ki amfana.
Ko a mota haya wata kuka haɗu, idan ta kalle ki ta ga akwai abin da ta amfani da shi, to za ta shige miki. Haka namiji, to haka rayuwar ya zama na shi yasa ki ga yanzu sai ki ga mutane suna koka, ni saurayi na shekaran mu 8 da shi. To me ma ya kai ki soyayya da mutum shekara 8 har ki yau da to ai tun wata 8 ɗin farko ya kamata ki gane dama yaudara ne kawo shi.
To me kuke yi a shekara 8 Ko kwana 8.
Idan namiji ya zo shi yana kuka cewa mace tun tana karamar makarantar sakandare, wato tun tana JS kenan, yake tare da ita, yake mata hidima, yanzu sai ta shiga jami'a ta ce ba shi ba.
Kila karo ne ya
Kai tun a lokacin baka gane cewa wannan ba kalar ka bace, ko kuma dama akwai wani abin da zai iya zuwa ya dawo. To kawai abu ne, akwai wani abu ne da yasa ake zuwa da manufan abun kuwa shine an ajiye maganar ina son ki fi sabilillahi, ina son ki saboda yanzu akwai abubuwan da ke faruwa wanda ya kamata ya zama mana izina. Wato samun mace ta gari da samun miji na gari shine babban abu. Kin ga in ka biya wa kyau, mata muka biya wa kuɗi, maza su kuma kyau. Shi yasa yanzu zaki ga duk wani abu mata su ne zuwa an yi cikon guri kaza, an je an tsuke guri kaza, an ƙara guri kaza A jiki.
a jiki. Da a burge namiji maza.
Da a burge Namiji. Namiji kuma shi ma duk inda zai shiga ya fita zai je ya nemo kuɗi saboda ka arena shi. To ta ina ne ba za a yi yaudara ba? Kuma yau idan ya ganki da abin da kike tunanin kina yi da shi, ko kin je kin wani abun, to fa gobe akwai wanda ta fi ki tunanin ta je ta yi wannan, shi kuma dama ba dan Allah ba ne. To wannan shine kawai abin da ya kawo mu gabar cewar an yaudare ni, a'a ni ma wance ta yaudare ni, wannan ya da kawai ba abin dan Allah ne. An bar duka wasu abubuwan da ya kamata a ce an ɗauka. Kowa yana abu ne kawai dan saboda interest ɗin shi, ya kare muradin shi. Ba wanda yake abu dan tunanin gobe me gaba za ta haifar, me gobe zai haifar. Wannan kawai shine kyale-kyale ne kawai, wannan shine magana.
Idan na fahimci abin da ita Malama Naja'atu take ƙoƙarin faɗa mana mu da masu kallon mu shine tana ƙoƙarin nuni da cewa duk inda ka faka sauka akan turba inda abin da Allah ya ce a bi, to kai ma ba za ka samu abin da kake so ba. Wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake taka rawa a cikin wannan magana na yaudara, saboda ga baki ɗaya ka ba ma shedan kenan kafa ya shigo jikinka ya yi duk abin da zai yi, kuma duk inda aka ba ma shedan ƙofa babu abin da ba zai iya faruwa a ciki ba, saboda shi komai a rayuwar duniya da kake ganin shi da kwai yadda Allah ya ce a yi, hasali har ta kashi da yadda Allah ya ce da za a yi shi.
Wannan shine.
Na faɗe shi, masu kallon mu ku ya haƙuri, gyaran faɗi su ba da yadda Allah ya ce a yi shi. Eh, shi ne dai ƙarshe abin da zaki ji, ko mace ne in ta wuce sai ki ji an ce cibe ta tana wani yanga tana faka shi da sauransu. So Malam ya tawa, bari in dawo wurinka. Shi wannan yaudara da ake ta fama da shi tun lokacin, me yasa lokacin iyaye da kakanni ba su fuskanci shi wannan matsala na yaudaran ba? To menene?
Wato akwai bambanci. Da can kin san kullum generation by generation, kuma duniya tana canzawa. Kusan ana cewa duk kowane bayan shekara 10 za ki gani yadda duniya ke juya da abin da ke juya ta da abin da ke ɗauka hankali zai juya baki ɗaya, mutane sun rikide. Kuma idan wannan kai baka sani sai da wani lokacin zai juya, sai dai ka samu kanka ciki. Yanzu ki diba da in kika ɗauka kamar tun daga shekarar 2005, 2007, duk wani lokacin a abin da ke haskaka matasa ko kuma wani abu na burgewa samari da 'yan mata bai wuce harkokin fina-finan Hausa ba. Duk kowace mace tana gurin ya za a ce ita ma yanzu ta zama 'yar fim, ta zama tauraruwa.
A ganta a haska ta a kyamara.
Amma yanzu yau kin ga yanzu wannan karan da muke, wata ma tana kwance ɗakin ta 'yar TikTok ce, ta hi wata wadda ake kashe kuɗi a ce fim ce, ta hita suna, ta hita shura, ta hita sani, ta hita sanin wayewa. To kin ga generation ya canza. Yanzu wasu 'yan TikTok sun ƙwace ragamar ya za a ce ni ma in zama tauraruwa. Kusan yanzu tauraro sai ka zama tauraro kana kwance cikin ɗakin ka, in dai ka san irin abin da kake aiki da shi. To generation yana canza. Wancan lokaci na kaka da kakanni ba lokaci ba ne da kusan aka buɗe ido da abun duniya.
Kuma ba lokaci ba ne da aka hido da komi a yanayi abubuwa kamar mu waɗanda ke tafiya da abin da ya shafi jari hujja. Ba lokaci ba ne wanda ake tafiya kan jari hujja. Da iyaye ma suke zanna su ce, wani ka ce ma ɗanka ka ya nemi ɗaya wajena, ko ni ɗaya wajena ɗanka na ba. Kuma in aka yi wannan magana ta ƙare. Idan nan gidan kuma nan za a baka ɗaki, nan za a baka komi da komi, hatta kwanan tuwonka sai dai ita matarka ta zai ɗauka ta kai ma gyatumarku tana nan. Komi da naka da nata sai dai a zuba gari ya waye.
Gandu kenan ake ce mishi.
Eh, abin da ake cewa kamar tuwon gandu.
Gandu.
To yana nan gida kowa za a kawo kawai sai da kwanan kaɗan nan da mata ka shi za a kai da rana, shi za a kai da dare, komi da komi akwai. To amma lokaci ba zuwa lokaci yanayi da ƙarni zamanin yana canza ta yadda za ki ga kowa kusan yanzu yana dogara da abin da yake da shi ne.
Zamani.
To kuma ga bukatun sun yawa duniya, kuma yadda kika san kamar kwai kullum ƙara fasa ta ake, ana ƙara buɗewa, kullum abubuwan suna ƙara buɗewa. Yanzu da inda yake yanzu kina nan zanne zaki kalli abin da ke faruwa a Qatar, zaki diba abin da ke faruwa a Dubai, zaki diba. To yanzu abin da kamar yadda aka ce a Turawa, aka ce yanzu duniya is like a global globe, kamar wani kwai ne baki ɗaya wanda idan ya haska cikin kwannan ai ba inda zaki ce yanzu idan kika haska wani a ce da ko inda baki gani ya miki to yanzu duniya ta zama haka nan ta da duk inda kake kana iya ganin kowa, kowa ma na iya ganin ka.
Babu, zai yiwu
To wannan wayewar ta sa to sai bukatu na mutane suke da yawa. Yanzu zaki ga mace hatta in za a yi mata aure, kila tana buƙata a ce har a injin wanki ma a sai mata nan wanki wanda za ta sanya abubuwan da suka kayan kicin, wasu duk masu sarrafa kansu da digital abubuwa tana buƙata. To kuma za ta kalli wane ne kuma mijin da za ta iya aura wanda shi ma a ce zai iya competing da ita, a ce da take zamani da wannan shi ma na da shi. To Bahaushe na cewa garin neman gira wani lokaci sai a rasa ido. Yadda lokaci sadda mace za ta lulluɓe irin tana ta nemi wane ne za su iya competing kan wannan, to sai kiga an shafe shekara 10 ana soyayya ba ya aure ba, kuma irin wani take so din bai zo ba. Su ko maza garin neman biyan buƙata iri daban-daban da manufofin da suke da ita, to za ki gani idan suka samu aka tayi aka tayi, in sun samu sun aure ɗaya sun aje, to kuma suna nan kullum suna neman menene cikon benci. Ban sani ba ko dan ana cewa wai matan sun yi mazan yawa yanzu, shi yasa mafi yawanci za ki gani mazan suna da matar gida, amma kuma sai ga namiji na tare da wasu macen daban-daban. To su ko mazan kamar da kika ce saboda bukatu suna da yawa. Yanzu da waya wadda muke da ita ba a sa mata data, yanzu ana sa mata data. Da kila 2go ne da Facebook kawai ake yi.
Aka zo sai aka fara WeChat.
Yanzu ga TikTok uban shan uban can data. To mace za ta ga ba ta iya riƙe wannan abin, dole sai ta hada su za su iya ɗaukar nauyin wannan responsibility din. To shi yasa zaki ga yanzu kowa abin ya tashi daga a in ba kai ba sai rijiya, a yanzu in baka da kuɗi sai dai kai ka faɗa rijiya, amma ai suna da wata suna da mafaɗa.
To yanzu dai kenan Idan mun fahimci abin da shi ya tawa yake ƙoƙarin sanar da mu a nan shine yana magana ne akan cewa bambancin abin da ya sa zamanin iyaye da kakanni ba su samu irin matsalan da muke fuskanta yanzu ba, saboda kasancewan duniyar ne bata riga da ta juya ba.
Duniya ba ta fashe ba.
To kenan zamani ne ya canza, wanda rayuwan yana tafiya ne da zamani da kuma abubuwan da zamani yake zuwa da shi. Saboda a maganar naka, tun da kaga zamanin abubuwa dai da yawa da yawa, sababbin abubuwa suna shigowa da sauransu, wa'inda in kaga wani abun ma sai al'ajabi ya kama ka. Saboda a halin yanzu da ake ciki, ka duba ka gani yadda aka kawo aka sarrafa mace ma yanzu. Akwai namijin da zai ce shi ba zai iya da wahalan mace ba, ya fi son ya siyo macen roba na tana ya sa mata caji ya ije ta a gida.
Kamar ci gaban da abin da ake cewa artificial intelligence.
Wanda sabon Artificial intelligence.
AI yanzu wanda za a ke sarrafa kanshi.
Eh, sai su ce gara su kawo wannan. Malama Naja'atu, kin dai ji abin da shi ya tawa ya ce, me zaki yi mana ƙarin bayani?
To in kika je kina hira da kakanni, wata za ta ce miki ita bata ma san wadda aka daura mata aure ba sai ran da aka kawo ta ɗakin miji.
kan wannan tambaya. Kwarai da gaske haka.
Kuma ina ganin duka kakanninmu a nan gurin, idan haka bai kasance da su ba, to kusan hakan ne. In mata wanda aka yi ƙoƙari ma kila sau ɗaya ta taba ganin shi ya nuna alamun yana son ta, ballantana ma bana tunanin haka ya kasance. Kakanninmu da kin ga dai ba wasu irin shekaru, ballantana kakannin kakanni, ko ki maganan shekara 100 da ya wuce, ba ka ma sanin wane ne. To amma a yanzu ina ganin ranar ina kallon kafar TikTok, sai nake ganin ɗaya daga cikin malamai yana maganin cewar irin wannan lalacewar zamanin yake faɗa da abubuwan da ke kawo yaudara. Sai ke faɗan wani mutumi yake bashi labarin cewar yar shi ce ashe tana da saurayi har sun daidaita. Kawai wata rana yana zaune sai ya ji an kira shi a waya. Yana ɗauka suka gaisa, "Ni ne wane, daman ina zuwa gurin wance ce, mun gama daidaitawa, Na ce bari na gaya maka. Baban sai na ce, to tunda kun daidaita sai ku ɗaura auren ku.
To
Sai yake maganin cewar kaga wannan rashin tarbiyya ne, lalacewar zamani ne, ba ma ya je shi ya samu baban shi ba ma. Wadda bai maka babanta ya kira a waya.
Babanta kai tsaye ya kira a waya yake ce musu.
Yake cewa kamata ya a ce baban shi zai je ya samu. Baban shi sai ya buga babanta waya, ya ce wanda a da in ka ga wadda kake so din ma, sai dai ka je ka kila ka samu wani abokin babanka ko abokin aboki, hawan hawa dai, saboda akwai wata kunya da wani alkunyar da ba za ka iya tunkarar iyayenka da irin wannan maganan ba.
Da shi ba wanda shi ma kin ga kenan yana tafe da zamani.
To kin ga wannan ke nuna cewar kamar dai magana da na faɗa ɗazu, duka idan aka bari, Hausa suka ce wai tun ran gini tun ran zane, kuma ba a taɓa yin gini akan tubalin toka.
Tun zane.
Ko an kai akwai gabar da idan aka kai to zai rushe, za a dawo baya.
Dole zai rushe.
To abin ne guda ɗaya shine kakanninmu kuma sun yi abu dan Allah da iyayenmu.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa zaki ga mace a ce miki shekaranta 45 tana zaune da mijinta lafiya kalau.
Ba ta yi aure ba.
Iyayenmu ko kakanninmu waɗanda iyayenmu suka daɗe da yin aure, za ki ga mutum a ce miki yau mahaifiyata shekarar ta 30 da kaza a misali tana zaune. Za a yi faɗa a gidan, ke ba za ki san cewa mamanki da babanki sun yi faɗa ba, saboda ba za a yi a gabanki ba.
Haka.
Ballantana ki ɗauka ke ma ki fara tunanin wani abu. Kuma daga inda aka ce miki yaro ya wuce abin da Bature yake kira anal stage, ya kai oral, lokacin da zai iya fara ɗaukan abu ya kai bakin shi, akwai abubuwan da fa suna rijistar ne, suna zama a kwakwalwan yaro. Akwai irin ɗabi'u da zaki ga muna yi, ɗabi'u ne tun mutum yana daga shekara 1, gashi dai bayi da hankali ma a wannan lokacin, amma akwai abin da ya riga da wani ma fa tun a ciki, kin gane, wani tun a ciki abin yake. To irin wannan abin sai kiga ana maki, ya za a yi wane ya haka, ya za a yi wance ta yi haka, ire-iren waɗannan abun. A gidajen da idan kina karanta irin tarihi ko iyaye ko suna baki labari ko kakanni, duka babu irin wannan. Ni akwai wata mata da ta rasu, shekaranta 51 suka yi da mijin ta rasu. Wani abun mamaki ne, ni na ga abun ba wai labari ba ne. Da muka je gaisuwa gidan, sai na ga randan ruwa ne, randa, kin san randa ta ƙasa, sai na ga ana ta shan ruwan randan, duk wanda ya zo mata ana ta bashi ruwan. Sai nake tambayan wacce muka je da ita, sai na ce me yasa ake shan ruwan randan nan? Sai ta ce min ita ma bata sani ba. To ni dai irin ina ta so in ji dalilin da yasa ake shan wannan ruwan randan. Ana ta bawa mutane irin, kuma ana ta yabanta shekara 51 kaza, mijin gashi dai girma ya kama su, kin gane, irin gaji koki da menene da menene. To sai da kura ta lafa, ni kuma ina da bin diddigi in ji me yasa ake shan wannan ruwan randa. Sai ake gaya mun tsawon wannan shekarun da suka yi ba su taba faɗa da mijinta ba, babu wanda ya taba jin kanta. Kuma haƙurin da take da shi ya wuce ma tunanin mai tunani. Shine wai irin su idan suka mutu ana zuwa ruwan da suka bari a randan su, inda kin san wannan randa ta ƙasa dai ta gargajiya ta kakanninmu, sai a riƙa ba mutane saboda kuma ku sha ku yi koyi ko ku samu dangana.
Yanda akan sha ruwan alola kenan game da samun sauƙin zuciya.
Yawa, ka samu dangana, saboda kin ga wannan wani al'ada ne da su suka yarda da shi, kuma kila yake musu aiki, kuma wannan ana so a nuna muhimmancin haƙuri. Kin ga wannan yaudaran da ake magana, hada farashin haƙuri yake kawowa. Akwai rashin haƙuri, Khadija. Wani lokacin dama kamar yadda na faɗa, dama bai zo dan Allah ba, ke ma kin karɓe shi ba dan Allah Amma kila a in tafiya ta yi tafiya, kila za ki fara tunanin to bari na yi haƙuri da wannan mana.
Ba dan Allah ba. Kila kin karɓe shi dan kin an ɗan faka miki da mai numfashi.
In tafiya ta yi tafiya kenan, za ki fara bari na yi haƙuri da wannan. To amma sai wani abu ya haɗa ku, shi daman yana so ya gudu. Abin da ya kamata a ce ya yi haƙuran, ba zai yi haƙuri ba, sai ya kama hanya ya tafi.
Sai ya amfani da shi a matsayin makami.
Sai ki ji ce, "Ni fa wani fa ba laifin zaune ba natse ki, wani ma ki bi shi Allah annabi ya gaya miki Me ya faru, saboda ba wai fa dan ki dawo gurin shi ba ne, a'a, saboda in wani kuskure kika mishi gyara, amma ba zai fito.
Me ya faru.
Wato abin da ake kira comparison, ki daidaita ko ki ma fara tunanin hada irin wancan lokaci da yanzu ba abu ne da ba zai yiwu ba, saboda abun ma ba su kamanceceniya kwata-kwata.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku kasance tare da mu, muna dawowa.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Malama Naja'atu, kina kai mu bayani, muna ji.
To ake son kamar
An gama ruwan randa.
Ai kamar yadda na faɗa, wato daidaita wancan zamanin ko ma ka yi tunanin abin da ya faru, kamar yadda ɗazu iyata ya faɗa ne ko duk bayan shekara 10, wato decade kenan, akan samu wani sauyi.
Sauyi.
Kuma yanzu kamar yadda ake faɗa, duniya a tafin hannu take. Wani fa kamar yadda iyata ne faɗa, kina zaune a ɗaki zaki gama komai. Sai sa yanzu ake ganin akwai abubuwan da in baka yi ba kai ne baka so ba. Dalili me kuwa? Komai zaki iya yin shi da wannan waya da muke tare da ita da data da ake sakawa. Shi yasa yanzu zaki ga mutum yana jihar Kano, kin dan buɗe social media ki, zaki hango mace tana kuka saurayinta ya yaudare ta, har ma ki bibi labarin kuma kaman da ke akai, har ma ki iya dorarwa ki ba da labari saboda abin da ake.
Ƙwarai da gaske.
Amma muhallin shahid din anan shine wannan matsaloli ne da ke faruwa, kuma kamar yadda muka faɗa ɗazu, a ko ina suna faruwa. Wani kawai zaman mota za ku yi, sai kin ga wani abin da zai yi na yaudara. Wani sayan abu zaki a gurin shi, ya rantse miki da Allah abun nan kaza ne, kaza da kaza ne, sai kin tafi ki je ki samu ba haka bane. Abin da ya ta faɗa ya sa wa abun background, ƙarya ce kawai. To irin waɗannan me ya kamata a yi domin a kawo maslaha, a gudu tare a tsira tare?
Packaging.
Kuma in kika duba yanzu irin 'yan mata da samarin da ake kinkishewa, kullum sai kin ga kaman akwai sauƙi, idan aka ballo wani ruwan sai kanki ya buga, ruwan kanki sai ya ƙare, ki fara tunanin ta ina irin wannan abin yake faruwa.
Wallahi kamar wani
Ga maza sun zama 'yan soyayyen shan minti, mata su ma sun zama na cewar a lalibi aljihu a karɓi abin da za a karɓa. Wata fa tana da samarin sun kai, maganan gaskiya kila ba zai mata daɗi ba, amma wata tana da samari za ki ga ta raba su. Akwai na kaita anguwa, shi kawai wannan kaita anguwa ne saboda shi ba zai bata kuɗi ba, kin gane, amma duk inda zai zagaya da ita bayi da matsala.
Na taɓa gani a wayar wata chocolate
Akwai wanda shi kuma a je a ci abinci ko na nawa ne, ta yi hoto tana guri kaza, a ɗauki a sassaka a kafofin sada zumunta.
Driver.
Akwai wanda shi kuma zaman shi a shobe ne, anko, biki da menene menene, shi kuma zai bayar. Akwai wanda shi kuma kullun ƙarya ce za a mishi, kakata ta mutu, sai a ƙara daman ta mutun tun kafin kwaɗu, sai ta ƙara kashe ta. Eh, haka yan mata suke yi, sai bari wallahi gogo wance ne daman ta mutu, barin ƙara kashe ta, za mu tafi taziya, saboda shi zaman shi kenan wannan. Shi kuma duk lokacin da aka ce za a yi tafiya, shi kuma ba zai kasa a gwiwa ba, zai kawo kuɗi ya bayar.
Transport.
Ya bayar.
To kowanne za ki ga tana da 1 2 3 har 5 tana da su. To irin wannan abun a ƙarshen ƙarshe ma sai ki ga macen wai abin da ake cewa ba a ga tsuntsu ba ta ko wannan gaya miki magana. Wallahi mata sun mun fi samun wannan matsala ta yaudara, amma ta mun fi samun matsala mu ce wane ya yaudare mu. Kusan zan iya cewa mu muke ma ƙara ba da kaso Mai kaso kusan kaso 50.
Me dalili? Me dalili?
Akwai mutumin da fa idan ya zo miki kika gane cewa wannan ba dan Allah ya zo ba. Akwai gabar da idan kika kai ya kamata a ce, duk da dai kullum ana cewa mata mu tunanin mu kaɗan ne, bamu da hankali da sauransu. Eh, na yadda, amma akwai gabar da ni sai in ga tukunnan man ma fa mazan wani tunanin. Akwai mutumin da daga furucin shi, daga irin abin da zai faɗa miki, zaki iya gane ina ya dosa. Ni akwai mutanen da in suna magana, kafin su karasa magana ni na riga da naje inda suke son zuwa. So kawai kallon ka zan yi ka isa inda kake son zuwa, sai in ka je gurin ni da na riga da naje can, sai mu dawo tare ni da kai. Sai kiga an baje ta a faifayi. Ban ce wani lokacin fa ba a playing ba, a yawo da hankalinki, a yi dribbling ɗinki kamar yadda yan ƙwallo suke, a yanka ta nan, a shiga ta nan, a fita ta nan. Ban ce ba a yi ba, amma idan ya zama na cewar akwai matakan da mata ya kamata a ce sun ɗauka. Idan mijin aure ne, wallahi in ya zo zaki gane shi. In ba kya son shi ma akwai yanda zaki. Mutane nawa ne daga haɗuwanku ke da kanki zaki ji ba kya son shi, ke ba dan na kai ki angon ma ke ba kya so, saboda kina ganin wannan ba type ɗinki bane. To shi yasa ire-iren wannan abu idan ya zama na cewa zan iya rufe ido na in ce na haƙura da wani saboda wasu dalilai, kar a ƙarshe zo ce na da shi da irin waɗannan matsalolin ba fara. Sannan kuma ni babban abin da yake bani mamaki, ya za a yi na yi soyayya da mutum shekara 8 kuma har ina alfaharin cewar wai mun shekara 8.
Wai mun shekara 8 muna soyayya. To me kuke yi?
Namiji ma kuma ki ji har bugan ƙirji yake. Ni shekaran ban ce akwai waɗanda suke, akwai waɗanda na gansu a kafar sada zumunta sun ce wai ko shekaran su 13 sun zo sun yi aure.
Ko duk shan chocolate ɗin
To.
To amma ni sai in ga ta yaya ma zan fara.
To irin wannan ai duk albarkan
Ko da ke wasu sun ce iya ta ban sani ba ko da gaske ne ko ko ka taba a haɗuwa da irin wannan ba, sun ce in aka na soyayyen irin wannan shekarun da ake ɗiban Za ku yi wata rana ma ku yi wata 6 ko wata 8 ko shekara 1 ma ba kwa magana, kamar kun je break ne.
shi a wajen.
Daga baya kuma sai a sake da iya ta. Ka taɓa fuskantar irin wannan? Bar ma in tambaye kai, bari ne aikin Khadija. An taɓa yaudaran ka ko ka taɓa yaudara?
Ai da za sai aka yi kai, amma dai tun da kamar
Mostly ne ya kamata mutane san shi so bai mutuwa. So yana da rai har a tsufa, amma a mutum baki ɗaya. To shi so sai dai an mutu yake mutuwa.
Ikon Allah.
Amma dan kamar da kika ce ana zuwa break din, duk akwai wannan kuma akan nan, amma dai Shi yasa zaki gani mace ta yi aure ma ta haihu, amma masoyinta ne za ta ce tsohon masoyina ne.
Kuma an je break din sai a sake dawowa.
Amma to shi son ɗin yakan ɗan huce ne ya sha iska, ko yaya abun yake?
A wani lokaci
Saboda tun zaka ga wani lokaci idan mace tun kina magana, in kin magana za a ansa ki, eh, an ansa ki da sauransu, zai kai ga lokacin da in fa kina magana ba za a daga ido ma a kalle ki ba, za a baki ansa.
Wannan haka yake.
To shan iska yake yi soyayyan koko yaya?
To so da yawa su dai, musamman ma maza, wani lokaci sukan shiga wasu hidimomin da wani lokacin ba su buƙatar sai sun yi magana da matan. Ya kamata mata da yawa wanda ke da samari su san wannan. Mu maza akwai lokacin da za mu ji kwata-kwata mutum zai ji bai buƙatar yi waya da mace, bai buƙatar wata yi soyayya da wata mace.
Wannan ba mata kaɗai ba, kowa akan ji wannan tsintar kanshi cikin irin wannan yanayin.
Duka zai aje su. To kuma na san kila su ma wani lokaci matan kila sukan ji wani lokacin.
To amma su mazan kullum suna shiga irin wannan yanayin ne?
Ba kullum ba, amma ya danganta da yadda aka gina relationship din, wato alaka din tsakanin shi mutum da namiji.
To yanzu Iyatawa a nan abu wannan magana da ake ciki yanzu, kai kana gani idan ana neman a kamo bakin zaren mafita, ina mafita a cikin wannan hali da ake ciki a yanzu? Ina mafita?
To wani fita abin da zan ja ni musamman ma wa'anda na fito sai su ne kanena mata, ba ku ba da yanzu ake gwagwarmaya cikin space din da ku, cikin sararin da ku ake tashi sama da ku ake sauka yanzu gusin. Amma musamman ni ina ba kannena mata shawara cewa na farko shi nazari da bincike shi ke sa ka san maganin matsala abin da ba ka tsinci kanka ciki ba. Misali, tun kafin a yaudare ki, idan kina nazari da bincike, in littattafai ne kina karanta, in series film ne kina karanta, yadda labari ya taho da yadda yaudara ta wakana da yadda, to dama Bahaushe ya ce wai da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Zurfin ruwa.
Abin da ya wuce gaba wanda ka gani, to kai ma da makamancin shi ya zo ma ka san ko shakkawa wannan ana ƙara motsawa irin shi zai faru da kai. To ina kira musamman ma kanina wata su zurfafa bincike da nazari kan rayuwa da kuma zamantakewa da alaƙoƙi ta tsakanin samari da 'yan mata. Idan suna wannan nazarin, da kamar wuya za ki ga mutum mace ta faɗa tarkon da za ta zo tana da na sani kan shi. To shi ne kawai mafita. Mata, yan musamman kanina mata, su zurfafa bincike da nazari kan wani abu. Sannan kuma sai abu wanda shi kuma yanzu kusan gagara ba ne, shi ne abin da ake cewa economic realities da Turanci. Yanayi na yadda muke da tattalin arziki yanzu, zai yiwu ki ga budurwa da ta gama sakandare, a ta je ma ta kammala jami'a ta, a ce ba ta da smartphones ɗin nan. Wannan waya wadda a wayan nan akwai Facebook, tana so ta shiga YouTube, tana so ta shiga TikTok ɗin ta so, to kuma tana da wannan ɗin, tana iya maintaining ɗin kamar yadda zaka gina gida ka ga za maintaining ɗin gidanka. To ita ma waya yanzu ya gama riƙe ta, ta zama kamar tana da rai. Nawa ne za ta iya zuba mata recharge card, nawa data za ta ringa sa a duk wata, ko saboda za ta ringa shiga wannan global space din ita ma a to idan aka yi sa'a abin da take samu yana iya mata wannan, to zai yi a ce economically an yaudare ta, ta zo ta da na sani. Amma mafi yawanci yanayin ne mutane ba su iya jure mashi, dole sai sun samu taimako daban-daban. Shi yasa wata take ga wata macen saboda kawai duk inda ko da yaushe shi gidansu yana akwai mota, kuma yana damar ɗauki motar nan ta duk inda yake so. To in ta fara tare da shi, duk sai ta kira shi zai ɗauke ta kai ta duk inda suke so su gama, bai da wannan matsala. Wani kuma a yana ce yana kasuwancin shi, duk sai da kamar yadda Najata ce, duk sai da ta kira shi ce wallahi tahiya ta kama nan je wurin ce, to ba matsala, bari in sa miki 10,000, a bari in sa miki 30,000, na san dai ta ishe ki kuɗin mota. To duk da ko irin wannan, wasu saboda ba su iya jura, to dole sai sun riƙe. To kuma irin wannan dole ke ma wata rana abin da Bahaushe ke ce ma wai a shake basilla.
Kana ganin to a hakan din abu mai kyau ne yin hakan, ki ijiye wa'inda ake cewa a gefe din ne, ko kuwa a gurguje saboda lokaci yana hararen mu?
Abubuwa ne guda biyu. In mace tana da yadda za ta tana iya jurewa, to in kuma akwai wadda za ta iya dangana ta gane wannan yanayi ne. Wasu kamar da wata nariya za ta iya wata 6 bata ci nama ba, amma da ta je ta buga ba, to ƙara ta haƙura bata ci nama ba a wata 6 ko a shekara. To idan mace tana iya kin ga wannan ba a shanta basilla. Amma idan ba a iya jurewa ma, Bahaushe ya ce duk wanda ya hau mota kwaɗayi
A tashan wulaƙanci ke karewa. Malama Naja'atu, me kike kallo a yanda maza sukan kuka akan cewa mata sun cika roƙo?
Ni dai abu na farko shine
A wannan fa da gaske ne kafin ta.
Ya ta waya ya.
Maganar roƙo ko? Ni ina ganin duk bai taso ba. Kwarai da gaske, saboda idan muka koma baya kika duba iyaye da kakanni, Zaki je ana magana akwai abin da ake kira toshi. Ana ba da toshi.
Kuma su mazan sai su ƙi.
Kuma tukwicin so shine kyauta.
Kyauta. Yes.
To mu ma ba mu jure kenan.
Saboda haka idan maƙiyinka fa yana iya zama masoyinka da me? Da kyauta da kyautatawa.
Sosai, sai ya siya zuciyanka.
Saboda haka zancen ma akwai waɗanda ke kin sani kirarin su ma hannun yan dambe, shi har alfahari yake yi idan ya je gurin budurwa, ni ai haka nake zuwa, ba abin da nake bata. Na farko ba za ka samu soyayyar da kake so, ko da ta ƙarya ce, ta yaudarar ce, a rinka kiran ka baby, wani menene, ana kiran ka sau 5 a rana, sau 6, in ban ganka ban ci abinci, menene. To wannan ta ƙaryar ta yaudarar ma kai a sa mata background din ba za ka samu ba. Kyauta ya zama wajibi. Sannan kuma tsakani da Allah, idan kika duba rayuwar mata a yanzu, idan dai ba waɗanda daman sun tashi a gida an wadata su da komai, kuma ko da waɗanda aka wadata su da komai din, akwai irin kyautar da za a miki kin fi ƙarfin wannan kyautar, amma za ki rinka jin nishaɗi, kina farin ciki saboda wanda ya baki.
Saboda
Ballantana waɗanda aka wayi gari ba su samu dama, wata tana makaranta, za ki samu da wani irin rikici aka je makaranta, to dole tana tunanin yau ta haɗu da saurayi, tana tunanin kai nake so, kila ma shi kadai take kulawa, kuma kai tunanin ba za ka iya kila dan ɗauke wasu ɗawainiya ba. Wata fa kunya ma baya barin ta roƙan, amma har sai ta cire kunyan ta roƙa. Ni zancen wai a ce mata suna da roƙo, gaskiya ba gaskiya ba ne. Maza su ya kamata a ce mako.
suna da
Akwai wanda nake magana da ita, tace wallahi ita kawai akwai lokacin da za ta wayi gari tsakar dare za ta ga alert, ba wani kuɗi miya ba ne, kawai saurayin ya turo mata, zai ce mata "Go and spoil yourself."
Za ta ji daɗi. A gurguje.
To ire-iren waɗannan.
Malama Naja'atu, a gurguje wani sako kike da shi zuwa ga mata?
To mata dai na farko, idan ya zama na cewa kin san da cewar kin shirya aure, duk wanda ya zo gurin ki, mataki na farko, na ganki ina son ki, ki ƙoƙari saboda gudun abin da zai je ya dawo. Idan mahaifinki na da rai, in bayi da shi, ya je ya samu magabatanki. Kada ki tsaya wani wannan a yi magana a shiga, duk da dai akwai waɗanda suke iya irin wannan ɗin kuma daga baya zo su yaudara, amma ina mai tabbatarwa idan ya zama na cewa mata muna ɗaukar irin wannan matakan, ka zo ka ganni ina kana so na, eh na yarda da kai, na ga zan iya, je ka samu baffawa ne, je ka gurin baba, ka turo magabatanka. Idan kun aminta da juna, soyayyan wata 2, wata 3, kin fahimci halin shi, ki yi wuf, sai dai ki je na cani fa ba da niyan aure na je ba, amma na je ƙofa ta rufe da ni, gwanda ƙofar ta rufe da kai.
Kwarai da
To in ya zama an samu wannan, ko ina mai tabbatar miki ko ka wanda muke su iyata suna yaudaran mu, Allah zai yi sauƙi.
Ko da bai ragu ba. To madalla, na so a ce muna da isasshen wani lokacin da za mu kara mu ci gaba da wannan maganganu. Malam ya tawa, na so a ce na baka dama kai ma ka kara, amma ba da gani ba ne, lokaci ne. Saboda haka masu kallon mu a duka duka nan za mu kawo ƙarshen shirin na shirin mata, wato a dangare, wanda ya zuke zuwa muku daga nan tashan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. A madadin ni Khadija Mahmud da abokanan aiki na gabaki ɗaya mu da kuma baƙinmu na yau, muke yin muku ban kwana, muke cewa assalamu alaikum. Allah ya bamu wani lafiya, mu tara a wani sabon shirya na gaba. Assalamu alaikum.